A wani mataki na bunƙasa harkokin kiwo da ma samar da sana'o'in dogaro da kai a tsakanin matasa, hakan ya sa makarantar Wanitu Academy tare da haɗin gwiwar LAS sun ƙaddamar da koyawa matasan mata da maza sana'ar kiwon akuya domin baiwa matasan damar dogaro da kansu. Hakan kuma zai sa a bunƙasa tattalin arziki a tsakanin al'umma baki ɗaya. Bikin ƙaddamarwar dai ya gudana ne a Kwalejin Ilimi ta Tarayya da ke nan Yola, wanda kuma ya samu halartar malaman makarantu, manyan jami'an gwamnati, masarautun gargajiya da dai sauransu. A jawabinsa na maraba, sakataren gwamnatin jihar Adamawa Alhaji Auwal Tukur, wanda Shehu Bello ya wakilta, ya marabci dukkanin waɗanda suka halarci taron.
Shi Honorable Auwal Tukur, sakataren gwamnatin Adamawa, shi bukatunsa ne a duniya ci gaba na matasa. Saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba, ya ce duk abin da za a yi na ci gaban Adamawa yana goyon baya. Saboda haka, Allah ya yi wa wannan taro albarka, Allah ya sa wannan abu ya zama sanadin gera rayuwar miliyoyin jama'a a jihar Adamawa da ma Najeriya gaba ɗaya.
Alhaji Abdullahi Suleiman shine ma shugaban makarantar Wanitu Academy, ya bayyana cewa.
Magana guda ɗaya a nan gurin a gane tasirin malami, ba da gangan ne muka nemi mu zo cikin makaranta mu gabatar da wannan shirin saboda tasirin malanta a wurin ɗalibai. Abin da zan faɗa, wanda ya yi shi bai ma san, ya san ya yi, amma bai san tasirin da ya yi ba. Dr. Babikwai, Allah ya saka maka da alkhairi. Malami na ne a jami'a. Ina zanne a aji, wata rana ya shigo cikin ajin ya karantar da ni wani course da ake cewa course ne akan abin da shafi communication, amma wani topic da ake cewa critical thinking. Critical thinking. A lokacin bai san tasirin, ya san tasirin, amma dai hakika ni bai san wannan abin ya yi tasiri a tare da ni, ya canza kusan kashi 9 a cikin 10 tunanina ba. To amma a yau da izinin Allah, Allah ya saka muku da alkhairi. Kana tuna wannan ranar, na sani ba za ka manta da ita ba. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, akwai shugabar gidan, wato sashen shirye-shiryen mu na gidan rediyon Fombina FM Yola a nan gurin, wacce take ta wakilci general manager mu ne, Malama Zainab Umar. Allah ya saka mata da alkhairi. Ta yi tasiri sosai a wurin bani dama. Don duk abin da muke a rediyo dama ce, sai an yarda da kai tukuna kafin a baka dama a ce ka yi. Duk shirin da na kawo mata tana karɓa, ta yarda da shi, a je wurin general manager ya ce a je a yi. To wannan da izinin Allah ya bani dama a Fombina na wurin ƙirƙiro shirye-shiryen rediyo masu yawan gaske. A cikinsu wasu ina yi, waɗansu kuma wasu daga cikin ma'aikatanmu suna yi. Kowa da ƙoƙarinsa a gidan rediyo. Alhamdulillah, na samu wannan damar, ina godiya.
Alhaji Muhammad Sani Jada, shugaban LAS, shi ma ga abin da yake cewa.
Farfaɗowarta ya biyo ba suma da ta yi na shekaru 10, 2014 to 2024. Muka ga cewa tunda Allah ya ba wasu daga cikin wannan al'umma basira yadda za a haɗa abubuwa guda uku kuma su yi aiki. Yadda za a samu mai ɗokin koyon sana'a ya koya, mai koyar da sana'a ya koyar, sannan waɗanda suke fatan koyawa masu koyon sana'a su taimaka wa waɗannan su koya. To yanzu wannan abubuwa guda uku ne Allah ya zo ya haɗa shi.
Dr. Salisu Yusuf Damagun na Jami'ar Modibbo Adama da ke nan Yola ya yi nashi jawabin ne akan kiwon akuya.
Akuya akan sauran manyan dabbobi shine in dai za ka yi business, initial capital is low. Dama kuɗin da kake buƙata ka fara business na akuya kaɗan ne in ka kwatanta shi da in kana so ka yi na shanu. Kuɗin shanu, saniya ɗaya za ta saya ma akuya 10. So low capital investment, akwai kuɗi kaɗan za ka iya farawa ko da a cikin gari ne kuma ko da a karkara. Zan zama.
Dr. Adamu Babukai na Jami'ar Modibbo Adama ya bayyana mahimmancin sana'ar dogaro da kai.
Dukkanku Abdallah ya tabbatar da cewa sun tantance ku ne kuma sun yi imanin cewa kuna da zimma, kuna da niyyar yin wannan abu. To ni aiki na ya ƙare, don dama nawa bai wuce jan hankali ba ne akan cewa wannan abu da aka kirawo mu mu zo mu koya, to fa abu ne wanda yake zai kai mu tudun na tsira.
Manajan gidan rediyon Najeriya Fombina FM Yola, Alhaji Dahiru Garba Muhammad, wanda shugabar sashen shirye-shirye Hajiya Zainab Umar ta wakilta, ta bayyana cewa.
Aikin gidan rediyo abinda muke kiran shi community service. Dama gidan rediyo ana yin su ne domin su ilmantar, su faɗakar, shine mafi muhimmanci fiye ma da nishaɗantarwa. To wannan kuma za mu iya cewa ya yi amfani sosai da sosai. Kuma za mu ci gaba da irin waɗannan shirye-shirye na ilmantar da mutane, musamman wannan zamani da muke ciki na dole ne fa mu tashi mu dogaro da kanmu. Dole ne mu tashi mu dogaro da kanmu domin mun kai wannan gaci ɗin. Kamar yadda dama ƙasashen da suka ci gaba shekara da shekaru mun san cewa su daga yaro ya kai shekara 18 shi yake tashi da kanshi ya nema ma kanshi ya komai ma kanshi. To mun kawo wannan gaci a Najeriya.
Mai martaba Lamidon Adamawa Dr. Muhammad Barkindo Aliyu Mustapha, wanda hakimin Jimeta na riƙo Alhaji Muhammad Jauro Baba ya wakilta, ya gabatar da jawabi a wurin taron.
Gaskiya muna roƙo domin wannan an ce an faɗa a rediyo, amma a san ƙangin da muke ciki a yanzu, in an ce ana faɗa maganan a rediyo, wani fa baya jin rediyo, wani kuma ba zai ɗauka da gaskiya ne wannan maganan ba, domin an san irin a yadda mutane ake juyawa a faɗa abu daga baya a zo a tabbatar ba haka ba. Abin da ya ba mu ƙarfi a cikin wannan, in mun ji a rediyo muna jin muƙaddar Sani da yana ciki, shi yasa yawanci suka zo suka yanki wannan fom.
An dai miƙa wa waɗanda za a yi wa horon kayayyakin karatu da zai ba su damar shiga aji domin karatun koyon kiwon akuya da zai gudana a kwalejin ilimi ta tarayya da ke nan Yola. Alhassan Haladu, labaran